Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau za mu yi bayani akan abin da shafi nau'in auren gidan ɗaya. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci duniya cikin hikima da tsari mai kyau, ya kuma albarkaci rayuwar ɗan adam da ni'imomi masu yawa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, iyalansa, sahabbansa da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Bayan haka, idan kun kasance baƙi a wannan gida, muna roƙon ku danna mana alamar ƙararrawa wato subscribe domin samun kowane sirri idan mun saka a wannan gida na Al'ilmin Sab TV. Auren gidan ɗaya, wanda ake kira zaman aure tsakanin dangi, na ɗaya daga cikin auren da ake shagaltuwa da shi sosai a lokutan bikin auren. Amma a lokutan bikin irin wannan ana gudanar da manyan bukukuwa tare da cika duk wani nau'in nishaɗi da farin ciki, musamman ga waɗanda ke da arziki. Ana iya yin walima, kiɗan gargajiya da taruka masu ƙayatarwa domin murnar wannan aure. Duk da haka, duk da girman shagalin da ake yi, sau da yawa irin wannan aure baya daɗewa kamar yadda ake tsammani, saboda wasu matsaloli da kan taso a cikin zaman auren. Idan macen da namijin da suka yi auren burjansu sun dace da juna, suna iya samun yara kafin su rabu. Sannan ma'ana wannan na nufin cewa yanayin halayyar ɗabi'unsu na iya zama masu jituwa, wanda zai iya sa su rayu tare na tsawon wani lokaci. Sai dai idan wasu matsaloli suka fara bayyana, ba su da ƙarfi ma'ana wajen magance su, wanda ake kaiwa ga rabuwar auren. A wasu lokuta rashin fahimta tsakanin iyalai da kuma matsin lamba daga dangi na iya zama dalilin da zai sanya aure ya rushe cikin lokaci kaɗan. Saboda haka ya zama wajibi dangin ma'aurata su ji tsoron Allah, domin faɗin Allah subhanahu wata'ala inda yake ce mana, ma'ana inda yake ce mana cikin suratul Ahzab aya ta 71 zuwa 70, inda yake cewa: bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslihu lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ma'ana, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana madaidaiciya. Allah zai kyautata ayyukanku kuma ya gafarta muku zunubanku. Kuma duk wanda ya yi da'a ga Allah subhanahu wataala da manzansa, to lalle ya rabauta da babban rabo. Wannan ayar tana nuna cewa tsoron Allah da magana ta gari suna da muhimmanci wajen gyara zamantakewa, musamman zamantakewar aure. Musamman a cikin zaman aure, idan ma'aurata da danginsu ma'ana suna kiyaye gaskiya da kyakkyawan furuci, Allah zai kyautata rayuwarsu kuma soyayyarsu za ta kasance mai ƙarko. Hakan yana ƙarfafa buƙatar yin addu'a, fahimta ma'ana da addu'a cikin aure domin ya ɗore cikin albarka. Haka hadisi magana sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa, ma'ana hadisin Tirmidhi yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza qadaba ilaykum man tardawuna dinahu wa ma'ana wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Ma'ana wannan hadisi ina nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa idan wani ya zo neman aure daga gare ku kuma kun yarda da addininsa da kyawawan halayensa, to ku aurar masa. Idan ba ku yi haka ba, to fitina da barna mai girma za su bazu a cikin ƙasa. Saboda shi wannan hadisi yana da muhimmanci sosai wajen a kiyaye lafaza da kuma nuna muhimmanci, ma'ana mutum yana da addini da kuma ɗabi'u masu kyau, a bashi aure ba tare da jin wani lokaci. Idan kuma an yi kuskuren hakan, to za a iya tasar da wata ɓarna da kuma wasu abubuwa a cikin ƙasa. Duk da haka, a cikin wannan auren idan an dage da yin addu'a da neman albarka ga auren, kuma ma'aurata suka yi ƙoƙarin fahimtar juna, aure na iya ɗorewa. Addu'a na taka muhimmiyar rawa wajen kawar da fitintunu da kuma tabbatar da zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Idan soyayya da sadaukarwa mana suka kasance a tsakanin ma'aurata, to yana yiwuwa aure ya tsayu cikin nasara. A ƙarshe, Allah ne mafi sani kuma shine ke bayar da albarka da zaman lafiya a cikin kowane aure. Domin gane lambar auren ku, za ku iya haɗa lambar, ma'ana adadin sunan mace da na namijin, Idan aka haɗa su guri guda, abin da aka samar sai a ƙara namba bakwai. Abin da ya haɗa ya bayar gaba ɗaya sai a dinga cirewa da tara tara. Abin da ya rage namba ta ƙarshe daga 1 zuwa 9, to shine amsar insha Allah. Alhamdulillah, daga almajirin ku Musa Alfalaki Almusawi, inda muka yi ma'ana kuskure muna roƙon Allah shi yafe mana, inda kuma muka yi kuskure na zahiri muna roƙon 'yan uwa a gyara mana, domin har kullum ɗan adam mai rauni ne. Don neman ƙarin bayani za ku iya biyo mu a shafukanmu na sada ma'ana zumunta waɗanda muka saka link ɗinsu a description na wannan bidiyo, ko ku yi magana a number waya kamar haka: 09169020915. Za ku iya kira ko ku yi magana a WhatsApp. Sannan kada ku manta wajen danna alamar subscribe, sharing da kuma like a wannan bidiyo. Allah shine mafi sani kuma shine mai tabbatar da gaskiya da bayyana wa dukkan abubuwan da suke ɓoye. Mu roƙi Allah ya ba mu nasara a dukkan al'amuranmu kuma ya shirya da mu akan hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.